Mahaifina ya kasance yana aikata zina da ni tun ina da shekara 8.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu bibiyar mu ta wannan kafa, kamar yadda kuka ji wannan yarinya tana ƙoƙarin bayyana irin ta'asa da aikin tir da aikin asha da mahaifinta yake yi da su tun suna 'yan shekara 8. Ƙanwarta kuma tana ƙasa da haka. To wasu iyayen sai ka rasa gane cewa tsafi ne masu tsafi suka ba su umarni su riƙa yi da 'ya'yansu irin wannan lalata, ko kuma a'a son zuciya ne ko tsabar iskanci ne wadda ta kai su maƙura iskancin. Ka san idan iskanci ta kai maƙura, to iskanci yakan sa mutum iskanci ma ya zama ba wani wanda ba zai yi iskanci da shi ba a rayuwarsa. A ce 'yar cikinka za ka yi zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan musiba da me tai kama? Waɗannan su suke ja mana bala'i, suke ja mana fushin Allah, suke ja mana yanayin matsatsi da ƙuncin rayuwa da muka tsinci kai a ciki. Masu bibiyar mu ta wannan kafa, wannan yarinya tana ƙoƙarin bayyana ko kuma ba da labarin irin ta'asa da ta'addancin da mahaifinsu yake yi da su tun suna 'yan ƙanana, yake mu'amala da su tun ba su girma ba, wadda ita da kanta ta bayyana cewa a cikin jikinta ta ji wani ɓangaren jikinta na gaya mata abin da mahaifinsu yake da su ba daidai ba. Wallahi mun gode wa Allah, muna ƙara godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya sa mu daga cikin nutsatsu waɗanda suka tashi suka ga iyayensu cikin mutunci da daraja. Wato duk yadda ka tsinci kanka a yanzu a rayuwar nan, to wallahi ka gode wa Allah, ka yi godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wani ma bai samu gata ko asali ko yanayi da kai ka samu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muke roƙo ya tsare mu. Baya ga laifin zina, baya ga laifin ta'addanci da zina, ga wani ƙazamin al'amari wanda ya saɓa wa al'adarmu, shine mutum ya yi lalata da 'yar cikinsa. Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen irin wannan musiba. Wannan baiwar Allah ana hira da ita, tana bayyana abin da asalin ya faru da ita. Sunan shirin da suke yi shine Abin da ya faru da ni. Kowa zai zo ya bayyana abin da ya faru da shi. Kaga kuwa yarinya ba za ta iya sharo irin wannan tafkekiyan ƙarya ta ɗora akan mahaifinta ba. Mahaifi wanda ya haife ta, a ce ta ɗebo ƙarya mai girma irin wannan ta ɗora masa. Kaga illan rashin haƙuri da wasu mazajen ba sa yi. Yarinyar ta bayyana irin lokuta da ya rabu da mahaifiyarsu, da irin yadda suka sha gwagwarmayar rayuwa, da yadda suka sha wahala, ta yadda suka yi ta ɗawainiya, faɗi tashi faɗi tashi, har zuwa yadda ta zo take ba da wannan labari. Muna kira ga al'umma mu zamo idan muna da mata a ƙarƙashin mu, ko da ba sa mana abin da muke so, mu yi zamo masu haƙuri ko don darajar 'ya'yan da ke tsakani. Yanzu waɗannan da ya yi haƙuri da uwarsu, ya yi haƙuri da mahaifiyarsu, kaga ba za a kai zuwa ga wannan ta'addanci da wannan abubuwa da yake yi ba. A lokacin da ba uwa kuma ya kai shekaru ba mata, dole shaiɗan ya raya masa meye yake ganin zai yi da 'ya'yansa. Shine abin da ya faru, shine abin da ya faru. To yanzu dan Allah irin wannan iya anguwar da yake ciki ma bai ja musu bala'i ba, bai ja wa kansa ba, bai ja wa zuriyarsa abin kunya ba. Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙin irin wannan al'amari, ya kawo mana gyara akan irin wannan lamari. Allah Ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ga bayanin su kamar yadda aka tattauna da ita, ku saurara.
Mahaifina ya kasance yana aikata zina da ni tun ina da shekara 8.
Ki haƙuri. Share hawayenki. Ki haƙuri. Ki haƙuri, ki daina kukan nan. Ki ba mu labarin asalin abin da yake faruwa. Ki haƙuri.
I was in SS1. Mahaifina ya rabu da mahaifiyarmu. Mahaifina ya ƙi ya bari mu zauna tare da mahaifiyarmu, ya riƙe mu a gurin shi. Bayan wasu 'yan watanni, da ni da ƙanwata da mahaifina.
Sorry. Ki haƙuri.
Ki haƙuri.
Muka bar Najeriya muka koma Amerika da zama. Because a can mahaifina yake yin dukkanin kasuwancinsa. A can muka ci gaba da rayuwa. Inda tare da mu yake kwana a cikin ɗakin shi. Zai cire mana kaya. Ya dinga fingering ɗinmu da ni da ƙanwata.
Subhanallah. Lokacin kina shekara 8 kenan, ƙanwarki tana shekara 6.
Yes.
Subhanallah.
At that time, like, I don't have the mentality to understand what my dad is doing. Was it right or wrong? Amma wani ɓangare na jikina na sanar da ni cewa abin da mahaifina yake yi mana ba daidai ba ne ba.